Sai ita Aisha, assalamu alaikum, ta ce ina ma malam fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Ta ce wasu kuma malam daga cikin yaran za su zo kamar da siffa ta mutanen kirki a ba su aure, da ƙarshe kuma su zamanto masu cin mutunci ga yarinya har da iyayenta. Akwai wa'inda za ka isko ɗin misali kamar da aka faɗa can, za ka ga ɗin suna da rauni, amma mutanen kirki su yi ƙoƙari su karrama su, duk abin da ya kamata a yi a yi musu shatar ta arziki. Daga baya bayan duk ya gama kwashi ɗanɗanon auren da gara auren, da ƙarshe sai biyo da wulaƙanci ga yarinya da cin mutunci gare ta har da iyayenta. Malami, zaka ce akan wannan? Dan na san
Wato wannan su ne maciya amana masu yaudara. Domin aure ibada ce mai girma a cikin addinin musulunci, tana da matsayin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya buga ma wannan ibada ta aure stamp, dan kamar yadda ya ga masa Adu Salmi, ya ce na ya manzon Allah, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, wannan baka fata ta za ta nan shiga aljanna? Manzon Allah ce me ya kawo baka fata? Me zai hana ka shiga aljanna? Ba ruwan Allah da baki ko fari ko wani ko wani. Yace na nemi aure gida kaza gida kaza an hana ni. Yace ka san gidan Amru Abul Atika? Yace ka je ka ce da shi in ya fito za a daura aure da Atika yarsa. Kuma Amru ya nuna kamar baya son ayi. Da ya zo yarinya ta tare baban ta ce wannan mijin da manzon Allah ya zaɓa min duk duniya ba za ka iya samun min shi ba, manzon Allah ya fi kowa hankali, tunani da sona. Ka je ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kada a saukar da aya akan mu a rinka nuna munafukai a garin nan, shi nake so. Aka zo ya tuba, manzon Allah ya yafe masa saboda tausayi da haƙuri. Manzon Allah ya ce kawo sadaki, ya ce babu, ya ce je ka wajen Usmanu. Ina mana a gurguje, Usmanu ya ba da dirhami 400, ya ce je ka wajen Abdurrahman, duk yan aljanna ne waɗannan. Abdurrahman bin Auf ne ya ba da dirhami 400, ya ce je ka wajen sariki na ƙani na dan uwana Aliyu dan Abi Talib. Ya ba da 400, ya haɗa 1200, ya ware 400, ya ce shine sadakin aurenka da Atika. 800 ɗin nan zan maka addu'a a ciki, zaka cika sha kai kasuwanci, Allah ya raba ka da talauci, haka tafi gidan aljanna. Saboda mene? Saboda yana son sunnan Annabi Muhammad ta sama. To da yawa jama'a ba san auren ibada ba ne, kuma da yawa jama'a din abin ba san wanda za su aura ma 'ya'yan ba. Mutum ya zauna a bashi amana, ya ɗauko amana, ya ce zan ɗauki 'yarku da cinta da shanta da tufatarwarta da komai da komai, an ɗora masa, ya zo ya tozarta ta, ya wulaƙanta ta. To wannan ya zama haƙƙin al'umma su rinka ɗaukar mataki akan masu mamata wannan. Mu a wajejen mu akwai ɓangarorin da duk wanda ya zalunci mace muna ɗaukar mataki a wuraren da za mu iya da ƙarfin hukuma ko da yana zama tare da mu, saboda cire waɗannan haƙƙin da ake yi shi ke lalata mana al'umma, saboda ana mai da mata inda ka san bayi a cikin al'umma. Don haka ina jan hankali yan uwa da abokan arziki a kiyaye waɗannan abubuwan, duk wanda za a bashi aure kuma a kiyaye amana a tsakani.